Masu magana sun yi gaskiya da suke cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Ƙasar Faransa ita ce ƙasar da aka fi tuhuma tare da zargi wajen haddasa fitintunu tsakankanin ƙasashen yammacin Afirka. Kar ku manta cewa an tuhumi ƙasar Faransa wajen haɗin baki da ƙasar Misira wajen kawar da tsohon shugaban ƙasar Chadi Idris Deby. Ƙasarmu Najeriya ɗaya ce daga cikin ƙasashen da ake zargin cewa Faransa na da sa hannu wajen wasu abubuwa da ke faruwa a ƙasar na rashin zaman lafiya. Tabbas biri ya kama da mutum, ba yau ba, tuntuni dama an jima ana tuhumar Faransa da yin ayyuka na zalunci da ta'addanci akan wasu ƙasashe a nan Afirka. Kwana-kwanan nan ƙasar Faransa ta ba wa ƙasar Rwanda haƙuri game da kisan ƙare dangi da ta yi wa ƙasar a shekaru masu yawa da suka gabata. A yunƙurin sabon shugaban sojojin Najeriya, Chief Faruk Yahaya, na murƙushe ayyukan ta'addanci a ƙasar nan, ya ja kunnen wasu fararen fata da ake kamawa da hannu dumu-dumu wajen gudanar da ayyukan ta'addanci a wannan ƙasar. A wata sanarwa, General Faruk Yahaya ya ce duk farin fatar da aka kama da laifin haɗa kai da 'yan ta'adda za a yanke masa hukuncin kisa ne da shi. Yayin da yake bayani ya ce ba za mu lamunci zagon ƙasa da Turawan waje ke yi wa wannan ƙasar tamu ba. Saboda haka duk baturen da aka kama da laifin cin amanar ƙasar nan za mu kashe shi a matsayin ɗan ta'adda. Wannan sanarwa ta biyo bayan wani jawabi da gwamnan jihar Maiduguri Umar Babagana Zulum ya yi cewa an kama wasu 'yan ƙungiyar NGO a wani hotel a jihar Maiduguri suna horar da mutane yadda ake harba wasu bindigogi masu hatsari. Ƙungiyar NGO ƙungiya ce ta agaji ta ƙasar Faransa wacce ta yi sansani a ƙasar mu Najeriya a jihar Maiduguri domin ba da tallafi akan waɗanda yaƙi ya ci su. To fa 'yan uwa, wannan duk yana ƙara tabbatar muku da cewa insha Allahu ta'ala ayyukan ta'addanci sun zo ƙarshe a Wajibi ne akan mu mu yawaita addu'a ga jami'an tsaronmu, musamman shugaban sojojin Najeriya Faruk Yahaya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ka bawa ƙasar mu Najeriya lafiya da zama lafiya. Duk wani mai santa da zaune tsaye, Allah ka kunyata shi, ka tozarta shi, ka kawo ƙarshen yawon sa a ban ƙasa. Duk mai son ya kawo tsaro a Najeriya, ya bawa ƙasar mu kariya, Allah ka tsare shi, ka kare shi, ka tsawaita kwanansa, ka taimaki rayuwarsa, ka yalwata arzikinsa, ka ba shi nasara cikin duk abin da ya sa a gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.